Shi wancan na Kano da yawa su Goodluck ɗin tawaye, ya kafa ɗariƙar Kwankwasiyya a cikin PDP ce, ya kafa, ma'ana a cikin addinin PDP ya kafa ɗariƙar Kwankwasiyya. Shikenan, alamarsu ita ce jar hula, suka zama 'yan daba. Gashi can aiki suke tun kafin ka shiga garin Kano, aiki ne dama da hagu, kasuwanni ake, gidaje ake, titi ake, fitilu ake sawa, ko ina an farke shi a jihar Kano. Kowace ƙaramar hukuma akwai wata makaranta da ake kaiwa, babban makaranta, ko ta koyar da kaza, ko ta koyar da kaza, ko ta koyar da kaza, yana gyara. Waɗannan irin kuɗin da Kano take samu, Kaduna na samu, Sokoto na samu, Katsina na samu, Jigawa na samu. Je ka gani, a Jigawa 30,000 30,000 ake tara mata ana ba su jalin kuli-kuli, shine wai aikin da ake cewa an yi. 30,000 an ba ta jalin kuli, ba ƙauya. Matan bariki fa, ilimi fa mai aka yi mishi, titina fa, harkokin ci gaba fa. Saboda haka abin da nake so ku gane, waɗannan abubuwan sai suka ja ƙara ruɗa mana al'amari gaba ɗaya. To sa'an nan an yi losing focus. Yanzu wane ne gwarzo a arewan? Wane ne mutanen arewan suke kallon shi da gashi? To su kuma suna ta tattalin abinsu, saboda me? Yane can yane masu aikace-aikace. Yanzu nan da safe muke kallo ana nuna aikin hajjin Goodluck a Israel. Iya ibadar da ya ta jiya sai da aka nuna ta yanzu. Yana tafiya da wannan hular shi ta 'yan Niger Delta ta kaboyi, yana tafiya sai ya zo inda waɗannan hulunan Yahudawa suke, sai ya cire tashi, sai ya ɗauki wannan 'yan ƙubula sai ya sa ta. Yana sa ta, duk wanda ke tare da shi shi ma sai ya cire sai ya sa tashi. Ga wani Bayahude an sa yana nuna mishi wuraren ibadojin. Wannan abin da NTA ta ɗauko kenan. Menene za a je a ƙulla? Ma'ana yanzu ƙawancen Goodluck ne da Yahudawa. Duk wannan strategic plan ne against 2015. Menene ake mana a nan arewa? Menene suke mana kafin wannan lokacin? Sai wannan lokacin ya fito, sai wannan ya zo ya makale da tutar Buhari, wannan ya zo ya makale da tutar addinin Musulunci, sai a zo a cutar da mu. Bayan lokaci a ci mu da yaƙi, a banmu da kuturun bawa. Abin da aka yi mana kenan yanzu, a ci mu da yaƙi, a banmu da kuturun bawa. Yanzu Namadi da aka banmu da shi, an bar mu da shi ne. Amma yanzu ka kaddara kana da kuturu bawa, zai maka shara da safe? To shine abin da gade bawa kana da shi an baka. To yanzu gade shi nan an bamu, shine shugaban ƙasanmu, shine ɓangaren mu, shi yake wakiltar mu. Amma tafi layin su ka gani inda gidan uban shi yake, babu kwalta mai lafiya. To me ake so? To ma'ana a layinsu yanzu in aka sake aje akwatin zaɓen shi, zai ci ko ba zai ci ba? Da bai ci ba, yana da ƙaramin bakin jini, balle yanzu da ya ƙara accumulating makan shi bakin jini. Me yasa aka sallabe wa shugabanninmu dabara?